إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muke gani a rubuce, ‘yan uwa, ba tare da ɓata lokaci ba, saboda mun riga mun makara a wannan karatu namu, abinda ya rage mana bai fi mu ɗan samu minti 30 mu ba wa malam wasu mintuka ya yi mana ƙarin tsokaci akan abin da muke magana a kai ba. A topic ɗinmu, ‘yan uwa musulmi, shine wannan maja ƙoƙarin cakuɗa ahalus sunna da ‘yan bida'a ko jawo ‘yan bida'a a jika, musamman miyagu daga cikinsu, ɓatattu irin Shi'a da Tijjaniya da ɗaliban Abdul Jabbar masu ƙunduma wa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ashar. Irin waɗannan miyagun ‘yan bida'a lalatattu, a jawo su a jika, a rungume su, ana ƙaryar cewa wannan shine haɗin kan da Allah ya umarni da shi a cikin Ƙur'ani. Ana yi wa manzon Allah ƙarya, ana cewa wannan shine haɗin kan da shari'ar musulunci ta zo da shi. Wannan ba ƙaramin ɓarna yake haifarwa ba cikin addinin musulunci. Wace ɓarnar? Wannan yana zare ƙyamar 'yan bid'a daga zukatan al'umma. Kun san daga cikin ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala da falalar da Allah ya yi wa al'umma shine Allah ya dasa ƙyamar 'yan bid'a a zukatan musulmi. Ɗan bid'a abin ƙyama ne, ɗan bid'a ƙazanta ne, ɗan bid'a najasa ne. Ƙyamatar ɗan bid'a da tsangwamar ɗan bid'a da tsanar ɗan bid'a, wannan shine babban abin da yake ba da gudunmowa wajen hana bid'ar yaɗuwa cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙyamar 'yan Shi'a da muke yi, tsangwamarsu da muke yi, kallonsu da muke yi a matsayin najasa, da ƙyamatar da al'umma 'yan Shi'a, wannan shi yake hana 'yan Shi'a damar yaɗuwa cikin al'umma. Saboda 'yan Shi'a abin ƙyama ne a wajen al'umma. Malamai sun ƙyamatar da mutane ɗan Shi'a, ƙyamatar da mutane ɗan Tijjaniya, ƙyamar ɗan Tijjaniya da ɗaukansa ƙazanta, ɗan ɗariƙa, masu zagin Allah da zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, masu cewa kai Allah ne, wannan ma Allah ne, ni ma Allah ne, duk gashi nan cikin littattafan Tijjaniya. Babu wani kafirci na duniya, babu wani zagin Allah a faɗin duniya wanda babu shi a cikin ɗariƙar Tijjaniya. To sai malamai, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, sai suke ƙyamatar da mu waɗannan 'yan bid'a, domin wannan ƙyamar da muke musu ta zama ita ce wato shinge tsakaninmu da 'yan bid'a ɗin. Wannan ƙyamar da muke wa 'yan bid'a ita ce wato abin da zai shiga tsakaninmu da 'yan bid'a ɗin. Kariyar da za mu samu daga 'yan bid'a, kariyar da al'umma za ta samu daga 'yan bid'a shine a koya wa al'umma ƙyamar 'yan bid'a, a koya wa al'umma kallon ɗan bid'a a matsayin najasa, ƙazanta, a koya wa al'umma nisantar ɗan bid'a da ƙyamarsa. To wannan sai ya ba da gudunmowa wajen kare al'umma daga afkawa cikin wannan bid'a tasa. Duk lokacin da ka ɗauke wa mutane wannan rigakafi, wannan rigakafi da suke da ita Ta ƙyamar ɗan bid'a da tsanarsa, duk lokacin da aka yi ƙoƙarin gusar da ita, a jawo ɗan bid'a a jika, a jawo ɗan shi'a a jika, a jawo ɗan ɗariƙa a jika, a jawo ɗan kogo a jika, a jawo duk wani gurɓatacce lalatacce wanda ya riga ya gurɓata addininsa, ya lalace, ya sauka daga kan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a nuna wa mutane cewa wannan ba abin kyama ba ne, a jawo shi a jika. To wannan gudunmowa ce gagaruma ta yaɗa duk wani bala'i a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa a har kullum karantarwar Ahlus sunna shine a kyamaci ɗan bid'a. Karantarwar Ahlus sunna a sa iyaka, a yi iyaka tsakanin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗannan miyagu masu gurɓatacciyar aƙida, waɗannan miyagu masu gurɓataccen tafarki, a sa shinge, a yi makari, a raba tsakaninsu da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don su kasa samun damar yaɗa wannan guba da suke ɗauke da ita. Ɗan shi'a abin kyama ne, najasa ne, ƙazanta ne, yana ɗauke da muguwar guba ta miyagun aƙidu waɗanda matuƙar aka ja shi a jika, aka cire ƙyamarsa da gaba da shi, aka cire ta daga zukatan al'umma, to an ba shi damar yaɗa gubarsa a cikin al'umma, an ba shi dama ya yaɗa miyagun aƙidunsa a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa har kullun jama'a, duk lokacin da muka ji ɗuriyar da'awar maja a ko'ina ne a faɗin duniya, idan muka ji ɗuriyarta, to nan take muke kawo farmaki, nan take muke kawo farmaki da bayani na ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da za su ceto al'umma daga wannan haɗari da ake ƙoƙarin jefa su. Maja tana ƙoƙarin jefa al'umma cikin haɗari. Maja tana ƙoƙarin cirewa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rigakafinsu daga dilmiya cikin miyagun aƙidu. Rigakafi shine al'umma sun san ɗan shi'a abin ƙyama ne, ƙazanta ne. Sun san ɗan ɗariƙa abin ƙyama ne, ƙazanta ne. Sun san mutanen Abdul Jabbar, maƙiyan Allah, maƙiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ababen ƙyama ne, ba mai kusantar su, ba mai rungumar su, ba mai sauraron su, bare su samu damar yaɗa aƙidunsu a cikin al'umma. To haka da mun ji ɗuriyar maja, wani mashirmaci ko wani ɗan iskan gari ya zo yana ƙoƙarin wato yin wani group don neman abin duniya a wajen 'yan siyasa. Don neman abin duniya a wajen 'yan siyasa, sai a zo a haɗa ɗan shi'a da ɗan izala reshen Kaduna da ɗan izala reshen Jos da mutanen Abdul Jabbar da wane ne, duk wata gurɓatacciyar aƙida, har da 'yan tatsine masu ƙaryata hadisan manzala sallallahu alaihi wasallama, suna kafircewa sunnar manzala, wai sai a haɗa su a yi zuga ɗaya, a yi zuga ɗaya, saboda wannan zuga ta samu damar control ɗin 'yan siyasa ko ta samu damar karɓar tallafi da gudunmowa daga wajen 'yan siyasa. Lokacin da 'yan siyasa suke buƙatar ƙuri'un al'umma, to an riga an yi maja da Izala Kaduna da Izala Jos da ɗariƙa Tijjaniya da Ƙadiriya da 'yan kogo da 'yan shi'a da duk wani gurɓatacce la'antacce wanda ya yi nisa daga tafarkin Allah, ya bijire wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a tattara waɗannan a yi ƙarya, a yi wa Allah ƙarya, a yi wa manzon Allah ƙarya, a ce to kun gani haɗin kan da Allah ya ce mana wa atasimu. Ka ƙarasa mana idan kana tsoron Allah, ka ƙarasa ayar. Ka ɗauko ɗan shi'a, ka ɗauko ɗan ɗariƙa, ka ce mana wa atasimu, ka ɗauko ɗan kogo masu ƙunduma wa sahabban manzon Allah a shari'a, waɗannan gurɓatattu duka ka rungume su, ka yi wa al'umma ƙarya cewa wannan shine haɗin kan da Allah ya ce a yi cikin Ƙur'ani da hadisi. Wannan ba shine haɗin kan da manzo Allah ya zo da shi ba.
Wannan ba shine haɗin kan da Allah ya umarce mu a cikin littafinsa mai tsarki ba. Haɗin kan da Allah subhanahu wataala ya umarce mu da shi a cikin Ƙur'ani shine wa'tasimu bihablillahi, bihablillahi, fa inna hablallahi fina wa ba'du fa hablullahi fina kitabuhu. Ko ba haka ba? Fa hablullahi fina kitabuhu. A yi riƙo baki ɗaya da littafin Allah. Wasu malamai suka ce ai bil Islami, a yi rungumi addinin Musulunci, a yi haɗin kai akan addinin Musulunci. To wannan ɗan Shi'a, me alaƙar ɗan Shi'a da addinin Musulunci? Wannan ɗan Kogo, me alaƙarsa da addinin Musulunci? Wannan ɗan Tijjaniya, me alaƙar ɗan Tijjaniya da addinin Musulunci? Me alaƙar aƙidunsu da Allah ko aƙidunsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Babu alaƙa ta kusa ko ta nesa. Da aka jan waɗannan mutane a jika, ƙoƙarin cirewa al'umma rigakafin tsanar ɗan bid'a, wacce wannan tsana da suke wa ɗan bid'a ita ce rigakafin su, wacce take tsamar da su, take kiyaye su bayan falalar Allah da rahamar Allah. Wannan shine abin da yake kare mutane daga afkawa cikin shi'anci, ya kare su daga afkawa cikin tatsinanci, ya kare su daga afkawa cikin duk wata gurɓatacciyar aƙida mai kiran mutane zuwa ga abin da ya saba wa Ƙur'ani da hadisi. Da amma sai a zo ana nuna mutane ɗan bid'a ba abin kyama ba ne. Ku duba dai ku ga abin da ya faru a Yobe, abin da ya faru a Potiskum a Yobe. Aka samu wasu gurɓatattun mutane lalatattu masu mugun tarihi a cikin al'ummarsu, tarihinsu mummuna, ƙazamin tarihi a cikin al'umma. Aka same su saboda neman abun duniya suke jagoranci, suka kira 'yan Shi'a, suka kira 'yan Izala Kaduna, aka kira 'yan Izala Jos, aka kira 'yan ɗariƙa Tijjaniya, aka kira ɗariƙa Ƙadiriya, aka haɗa da 'yan Tatsine, aka haɗa da mutanen Abdul Jabbar. Ai suna 'yan Tatsinan ma. In ka ce 'yan Tatsina ma, ba sai ka ce 'yan Kogo ba, su ne 'yan Tatsine masu ƙaryata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, masu yaƙi da Bukhari da Muslim. Shine babban bala'in su a duniya, babban abin da suke yaƙi a ce ƙala Rasulullah, shine abin da ba sa ƙauna a faɗin duniya, kada su ji ana cewa manzon Allah ya ce. Da haka suka tashi, ya za a yi su rusa duk wata makoma da duk wata madogara da ake dogara da ita a gano abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na maganganu masu albarka da ake bautar Allah da su. Da haka suka tashi suke yaƙar Bukhari da Muslim, ba sa ƙaunar su ji ƙala Rasulullah. To wallahi ‘yan bid'a sai dai ku mutu, wallahi tallahi sai dai ku mutu. Allah sai ya wulaƙanta ku, Allah sai ya ƙasƙantar da ku. Waɗannan mutane kuma masu jawo ‘yan Shi'a a jika, ɗan Shi'a da bai kamata a ce ko a titi ɗan Shi'a ya samu damar nuna kansa ya ce shi ne ɗan Shi'a ba. Na rantse muku da Allah, mun yi lokacin da a garin nan namu, wannan garin Kano, na rantse da Allah, na rantse da Allah, ɗan Shi'a dai bai isa a nuna shi ya ce ni ne ɗan Shi'a ba. Wallahi ba mu taɓa gani ba. Wallahi tallahi muna yara ba mu taɓa ganin ɗan Shi'an da ya isa a cikin Kano, a cikin Kano birnin Dabo, a nuna ɗan Shi'a ya ce ni ɗan Shi'a ne, saboda babu abin da ya kai shi baƙin jini, babu kuma wani abu da al'umma suke wato ƙyama suka tsana irin waɗannan miyagun mutane gurɓatattu. Amma a hankali a hankali, ta hanyar 'yan ɗariƙa suka dinga gayyato su maulidi, ana maulidi, ana haɗaka da ɗan Shi'a da ɗan ɗariƙa, har wai ɗan Shi'a ya iya fitowa titi, ya iya fitowa hanya ya nuna kansa ɗan Shi'a. Wato ƙyamar da ake masa da gabar da al'umma take masa ta fara samun sassauci ta ɓangaren 'yan uwansu, makusantansu, wato 'yan ɗariƙar Tijjaniya, suka dinga kawo su maulidi, suka dinga nuna cewa ai musulmi ne su ma, ba komai ba ne, Ahlul Baiti kawai suke ƙauna. Ɗan Shi'a wai Ahlul Baiti kawai yake ƙauna. Aka dinga kawo su maulidi a hankali a hankali har ɗan Shi'a ya fara zama ba abun kyama ba. To yau abun takaicin, abun bakin ciki, Wai a samu wanda yake kiran kansa Ahlus sunna, ko ka samu wanda yake cewa kansa ma wai shi salafi ne ma, ba ma Ahlus sunna ba, ma salafi ne, wai shine yake gayyato 'yan Shi'a, 'yan ɗariƙa, 'yan kogo, mutanen Abdul Jabbar, waɗannan tsinannu da Allah bai taɓa yin matsiyata irinsu ba a faɗin jihar Kano ko a faɗin arewacin Najeriya da makamantansu. Wai a dinga ɗebo waɗannan mutane ana haskawa al'umma cewa wai mutanen kirki ne, wai za a yi haɗin kai ne, wai wani yana ta barazana yana hauka. Wani ba na son in abin nan, kun gane, na san kun fahimci abin da nake nufi. Ba na son harba wasu kalmomi masu zafi, ina son jama'a su fahimci saƙon da nake tafa da shi da kuma ilimin da nake so in karanto mana, mu ji menene hukuncin wannan. Jama'a, kafin mu kunna muku waɗannan mutane na Potiskum masu jagorancin wannan maja, suka gayyato 'yan Shi'a suka gabatar da su ga al'umma, suka gayyato 'yan ɗariƙa, 'yan Tijjaniya, 'yan kowa Allah, suka gayyato 'yan Abdul-Jabbar masu gaba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da gaba da hadisan manzan Allah, suka gayyato kowa, suka ba shi dama ya yi jawabi cewa wai alhamdulillah, al'ummar musulmi yanzu sun yi haɗin kai. Haɗin kai? Wai ɗan Shi'a yana kan shi'ancinsa da miyagun aƙidinsa na kafirci da zindiƙanci, wai in zo in sa shi a kujera, wai ga ni a zaune, wai ina magana, wai zan gabatar da ɗan Shi'a. Allah ta'ala kada ya nuna mun wannan rana. In dai wannan rana za ta faru a rayuwata, ya Allah ka karɓi numfashi na kafin ga wannan ranar. Allah, in dai wannan abu zai faru a rayuwata, Allah kada ka nuna mun wannan rana. Allah ka karɓe ni kada in yi wannan ɓarna cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah, duk laifin da zan haɗu da kai da wannan laifi, Allah kada ka sa cikin laifuka na yaɗa bid'a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah, duk laifin da zan haɗu da kai da wannan laifi, Allah ka sa babu laifin yaɗa bid'a a cikin al'ummar manzon Allah. Allah kada ka sa cikin laifukan da zan haɗu da su da kai, Allah kada ka sa yaɗa bid'a cikin al'ummar manzon Allah, ko ɗaurewa bid'a gindi, ko yaƙar addinin musulunci da kowace irin fuska. Allah ka tsare ni daga wannan. Sauran laifuka na Allah da sauran laifukan ƴan uwana musulmi, ya Allah, ya ubangijin sama da ƙasa, ya Allah ka gafarta mana baki ɗaya. Allah ka sa mu haɗu da kai babu wani laifi da zaka kama mu da shi. Allah ka wanke zunubanmu kafin mu haɗu da kai. Wannan irin wato ɓarna ce mutum zai yi, wace irin muguwar zuciya ce Allah ta'ala ya jarrabe ka da ita, wace irin ƙeƙashasshiyar zuciya ce marar imani, marar haske na imani da musulunci, da za ka iya gabatarwa da al'umma ɗan Shi'a, wai a haɗa kai wai da ɗan Shi'a, wai da ɗan Izala Jos da ɗan Izala Kaduna da 'yan Shi'a da 'yan Tijjaniya, wai a haɗu, wai an yi haɗin kai. Wannan shine haɗin kan da Allah subhanahu wataala ya umarce mu da shi? Wannan shine haɗin kai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi? Akwai haɗin kai da ya kai a kira su zuwa ga ingantacciyar aƙida? Akwai haɗin kai da ya kai a yaƙi miyagun aƙidun da suke yaɗawa cikin al'umma? Akwai haɗin kai da ya kai a rusa ɓarnar da suke yi wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ai Allah cewa yayi wa atasimu bi hablillahi jami'an. Allah cewa yayi a yi haɗin kai baki ɗaya akan igiyar Allah, shine littafin Allah ko sunnar Manzon Allah ko musulunci. Kaga wannan ikhtilaf tanawwu ne, tafsiri ne duka na magabata, amma ba ikhtilaf tabad ba ne. Duk da wanda ya ce sunna, da wanda ya ce musulunci, da wanda ya ce ƙur'ani, duk ma'ana ɗaya ne. Ikhtilaf tanawwu ne na mufassirin, duk ma'ana ɗaya ne. Shine in za a haɗu, to haɗuwa ɗaya Allah ya yarje mana mu yi, Shine haɗuwa kan aƙida guda ɗaya ta Ƙur'ani da hadisi, haɗuwa kan manhaji guda ɗaya na Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine kawai abin da Allah ya yarje mana mu haɗu. Amma duk wata haɗuwa da za mu yi, aikin banza ce, ba ta da amfani matuƙar ba ta kasance akan aƙida da kuma sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Amma waɗannan mutane waɗanda son zuciya da neman abun duniya ya rufe musu ido, to su ne suke haɗo kan waɗannan gurɓatattu, a haɗa ɗan Shi'a da ɗan Izala, Jos da Kaduna, da 'yan Kogo da abin nan, 'yan Tijjaniya, Ƙadiriya, 'yan Faira, duk wani gurɓatacce, duk wani wanda yake guba ne, duk wani wanda yake ƙwayar cuta ce a cikin wannan al'umma, a tattara su a haɗa baki ɗaya. Saboda ya za a yi a iya neman wani abun duniya a wajen 'yan siyasa? Ya za a yi su yi ƙarfin da 'yan siyasa za su saurare su? Ya za a yi su haɗa kwamitin da za su iya ganin gwamna? Ya za a yi su haɗa wani kwamiti wanda za su iya ganin ɗan majalisa su gana da shi? A cewa 'yan majalisa, ai da 'yan Izala da Kaduna da Jos da 'yan Kogo da 'yan Tijjaniya da Ƙadiriya da 'yan Faira da 'yan kowa Allah ne, da kowa da kowa da 'yan Tatsine, an haɗu sun yi kwamiti ɗaya suna son ganin ka. To ya ga wakilan al'umma duka sun haɗu kenan. To da haka ɗan majalisa zai ba su lokaci, zai gansu, zai ga buƙatunsu, za su samu biyan buƙatunsu a wajen 'yan siyasa. Ba ta yanda za a yi su razana 'yan siyasa sai sun haɗa haka sun dunkule. Haɗuwa ce ta neman duniya, haɗuwa ce ta neman abun duniya a wajen 'yan siyasa, haɗuwa ce ta kawai talauci ya yi musu yawa, ya za a yi a samu wata damar neman abun duniya a wajen 'yan siyasa, tunda a Najeriya kuɗi suna hannun 'yan siyasa. Ba wanda yake da komai, da 'yan kasuwa da kowa ihu yake, kowa abin nan yake, kowa kuka yake. Komai in ka ga mutum yana abin nan, yana fantamawa, to yana da alaƙa da siyasa. In ka ga mutum yana fantamawa, yana canja riga, to yana da alaƙa da 'yan siyasa. Ina ba ta muna fahimta. To da haka talauci ya ishe su, kowa ya manta aƙidarsa, ɗan Izala ya manta aƙidarsa, ɗan Shi'a ya manta aƙidarsa, a zo a haɗu, kowa ya riƙe tasa aƙidar, ba wannan ya haɗa mu ba. Kawai mu zo mu yi kwamiti wanda wannan kwamiti zai samu ƙarfi na samun abun duniya a hannun 'yan siyasa. Shi kenan fa, ba daɗi ba ragi. Akan wannan suke ƙoƙarin wato lalata wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama addininta. Akan wannan suka yadda su yi komai, a jawo ɗan Shi'a a jika, a nuna mutane cewa ba komai ba ne, ɗan Shi'a ce bayani. Ina fata muna fahimta yawa musulmi. To idan suka ce a'a, ai taimakekeniya ce, ai Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Idan suka ce ai Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, a sai mu ce ƙarya ne. Wannan ba alal birri wat taqwa ba ne, wannan alal ismi wal udwan ne. Wannan ta'awun din ma'a shi'i rafidi wa ma'a haula alqur'aniyun az-zanadiqa, wannan ba ta'awun alal birri wat taqwa ba ne, wannan wato ta'awun ne alal ismi wal udwan. Na farko jama'a, mu duba littafin Manaqibul Imami Ahmad Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi yana da littafi mai suna Manaqibul Imami Ahmad. A shafi na 252 Ibn al-Jawzi ya kawo fatawar Imamu Ahmad game da taimakekeniya da 'yan bid'a, ɗan Shi'a, ɗan Tatsine, ɗan Kogo, ɗan Tijjaniya, ɗan Ƙadiriya, ɗan Izala A ko ɗan Izala B, Kaduna ko Jos. A yi taimakekeniya da gurɓatattu, lalatattu, 'yan bida'a, me hukuncin wannan? Ibnul Jauzi ya kawo fatawar Imamu Ahmad.
A shafi na 252 yace qala al-Imam Ahmad, Imam Ahmad yake cewa inna ahlal biɗa wal ahwa, lallai yan biɗa gurɓatattu masu gurɓatacciyar aƙida, la yanbaghi an yusta'ana bihim fi shay'in min umuril muslimina. Imam Ahmad yace bai halatta a tsoma su a cikin wani lamari na al'ummar musulmi ba. Bai kamata a tsoma gurɓatattu 'yan biɗa a cikin wani al'amari na al'ummar manzan Allah ba. Inna ahlal biɗa wal ahwa la yanbaghi an yusta'ana bihim fi shay min umuril muslimina. Ba a taimakekeniya da ɗan biɗa a cikin wani lamari na al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Imam Ahmad ya ce fa inna fi zalika a'zama darar ala din. Imam Ahmad ya ce yin taimakekeniya da 'yan biɗa akwai wata muguwar baraka ga addini. Akwai muguwar baraka a ɗauko ɗan Shi'a ana taimakekeniya da shi cikin wani lamari na al'ummar manzan Allah. Ba a tsoma 'yan biɗa cikin al'amuran musulmi. 'Yan biɗa nisantarsu ake yi, ƙyamarsu ake yi, wulaƙanta su ake yi, tozarta su ake yi, ba a mutunta su, ba a ɗaukaka su, ba a girmama su, saboda dafin da suke ɗauke da shi ga al'ummar manzan Allah, saboda gubar da suke ɗauke da ita ga addinin musulunci. Ba a girmama su, ba a mutunta su, ba a ɗaukaka su, ba a nuna girmansu a ko'ina cikin addini. Ina ba da muna fahimta. Wa qala aidan, Imamu Ahmad ya sake cewa cikin wannan littafi, yace wahzaru albid'a kullaha. Imamu Ahmad yace ku nisanci duk wata biɗa da kuka sani, ku nisanci bid'ar, ku nisanci dan bid'ar. Sai Imamu Ahmad yace wala tushawir ahadan min ahli albid'a fi dinika. Kada ka kuskura ka nemi shawarar wani ɗan biɗa a cikin lamuran addininka. Hakanan su'ila al'allama al-Fauzan, an tambayi Sheikh Salih al-Fauzan alaihi rahmatullah, Allah ya yi masa rahama ya ƙara masa lafiya, ba dan ya mutu ba. Ahsanallahu ilaikum. Aka tambayi Sheikh al-Fauzan, aka ce malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Wani mai tambaya yana cewa, ya ƙulu sa'il, mai tambaya yana tambaya yana cewa sami'tu fi ihdal qanawatil islamiyya, yace naji a wani gidan rediyo, min ahadil mufakkirin, daga bakin wani wanda ba malami bane, amma dai an ɗauko shi a matsayin malami, kawai irin masu waye wannan ne, irin 'yan boko ɗin nan ne haka, kuma suna magana kan addini, sai a kawo su gidajen rediyo a ba su dama. Malamai su kuma, malamai na Allah, malamai na gari, su kuma ba za su iya samun damar zuwa gidan wani rediyo ba. Duk malamin da zaka samu a gidan rediyo, to wani gurɓatacce ne, wani ɗan boko ne wanda mai yiwuwa jan baƙi ma baya iya jan baƙi daidai. To amma tun da ɗan boko ne, zai faɗi abin da zai dace da soye-soyen zukatan al'umma, zai faɗi abin da ba shi ne maganar Allah ba, tunda maganar Allah yanzu ba a so, zai faɗi abin da ba shi ne hukuncin Allah ba, tunda hukuncin Allah yanzu abin ƙyama ne. In ka ce za ka faɗi hukuncin Allah, za ka zama abin ƙyama cikin al'umma, za ka samu abokan gaba. Da haka gidan rediyo za su nemo wani wato salamtaccen mutum wanda ba ruwansa, zai gaya wa mutane abin da suke so, kama Stockholm, kama wani malami nan da muke da shi a jihar Kano, wai Stockholm, Stockholm sunan malamin Stockholm. To irin waɗannan su ake kaiwa gidan rediyo. Ya ce to na ji wani malami yana magana kama Stockholm, annahu yaqulu, yana cewa min al-hikmati at-ta'awun ma al-jama'at al-islamiyya. Yace yana daga cikin hikima a gauraya, ɗan Izala ya gauraya da ɗan Shi'a, a haɗu a gauraya da ɗan Tijjaniya, a sake gauraya da ɗan Ƙadiriya, a haɗa da ɗan Tatsine, a ƙara da ɗan Kogo. Ya ce wannan hikima ce, masha Allah, wannan gamin gambiza ya yi.
A gidan rediyo ya ce ya ji wannan magana. Ya ce wannan abu ne mai kyau, musamman ma in za aka ce za a yaƙi arna ne waɗanda suka ce su ba musulmi ba ne, duk da al'almaniya wa ghairihim. Fa hadha al-kalamu sahih? To mai tambaya ya ce shi wannan magana ta rikita shi. Da Allah malam, wannan magana daidai ne? Aljawab, nan take Sheikhul Fauzan ya bada amsa, ya ce la. Sheikhul Fauzan ya ce a'a, ƙarya ne, ƙarya ne, wannan maganar ba daidai ba ne. La, ma huwa sahih. Sheikhul Fauzan ya ce a'a, wannan maganar ba daidai ba ce, wannan malamin gidan rediyo ƙarya yake yi. Ma na ta'awun ma ahlul batil. Sheikhul Fauzan ya ce mu Ahlus sunna as-salafiyuna, mu nagartattu da muke kan littafin Allah da sunnar Manzon Allah, ba a ganin mu inuwa ɗaya da ɗan biɗa bare mu wata taimakekeniya da shi cikin addini. Ina maimaitawa, cikin addini. Kada wani ya ce to ai an yi hilful fudul, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wani abu da ya faru a zamanin jahiliya, ana samun 'yan daba ko 'yan fashi suna tare alhazai, suna ƙwace musu guzurinsu, suna zalunci, suna cutar mutane. To sai aka haɗa kai, aka taru, aka haɗa kai baki ɗaya, dukkanin ƙabilun Ƙuraishawa, duk wata ƙabila ta kawo wakili, aka haɗa aka tada kwamiti wanda zai yaƙi wannan zalunci da ake yi wa alhazai da zalunci da ake yi a Jaziratul Arab. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law du'itu ila mislihi fil islam la ajabtu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da za a sake kira na zuwa ga irin wannan kwamiti na daƙile irin wannan ɓarna ko yin wata maslaha ta al'umma, manzo Allah ya ce wallahi zan sake amsawa. Yanzu bayan musulunci ma zan sake amsawa. Ina wata muna fahimta. To me ake magana? Idan irin wannan abu ya taso, aka ce a zo a yi kwamiti na gadin unguwa, aka ce a unguwarku akwai yara suna ɗan haurawa, suna 'yan sace-sace, aka ce to da Allah 'yan unguwan nan duka ana kiran ku mitin gobe a gidan mai unguwa. Kai ko ba a gidan mai unguwa ba, aka ce a zo a haɗu mitin, aka tara 'yan unguwa, aka ce to muna da matsala, akwai 'yan sace-sace da ake mana da daddare, da haka dole mu haɗu yanzu mu yi kwamiti wanda zai yaƙi wannan abu, a samu 'yan bijilanci, mu haɗa kwamiti na 'yan bijilanti mu dinga zagayawa da daddare. Shi kenan, ni ina da wani maƙoci na ɗan Tijjaniya da wani maƙoci na ɗan abin nan, ɗan Shi'a, duk mun haɗu a wannan kwamitin. Kuma ranar fitowa sai aka haɗa ni da ɗan Shi'a da ɗan Tijjaniya. Na san ma ba za su yadda ba, wani ɗan Shi'a ne zai fito da ni ko bijilanci ne? Ai ba zai yadda ba, ko ba haka ba? Amma misali muƙaddara sai aka haɗa ni da ɗan Tijjaniya da ɗan Shi'a, aka ce to mu ran Laraba, da ni da ɗan Tijjaniya da ɗan Shi'a, aka ba mu cocilan, aka ce ran Laraba mu dinga zagaye unguwar. Wannan ba shi ake magana ba, wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake magana, shine hilful fudul. Wannan ba laifi bane, ba laifi bane, ba wata taimakekeniya bace cikin addini. Amma ka ɗauko mana malamin Shi'a me yaɗa tsirewa sahabban manzon Allah da zagin sahabbai, mai ƙaryata Alƙur'ani da zagin matan manzon Allah, tsinanne, la'antacce, arne, zindiki, zindiki, arne, matsiyaci, ka ɗauko shi kana riƙe da lasifika kana magana da sunan addini, ka ce to ga akramakallahu, wai wannan zindiki ɗan Shi'a, tsinanne, la'antacce, maƙiyin Allah, wai shi za ka ɗau abin magana wai ka bashi a matsayin malamin addini, saboda kai ma Allah ya tsine ma albarka, saboda kai ma tsinannen ne irinsa. In ba tsinanne ba, kai za ka ɗauki ɗan Shi'a ka gabatarwa da al'umma? Wato kai za ka ba da gudunmowar rushe musulunci, kai za ka ba da gudunmowa a rusa addinin Allah, kai za ka mutunta ɗan Shi'a, ka zare wa al'umma ƙyamar ɗan Shi'a da tsanarsa don su fita daga rigakafi, rigakafin da al'umma ta samu wanda ya tsare ta daga waɗannan miyagu, Ya tsare wa al'umma addini. Kyamar ɗan bid'a shine rigakafin al'umma wacce ta tsare al'umma daga waɗannan miyagu maɓarnata masu yaƙi da Allah, masu yaƙi da addinin musulunci. Amma wai abin da fa suka yi a Yobe ɗin fa kenan, abin da waɗannan mutane marasa tsoron Allah, abin da waɗannan mutane marasa tsoron Allah suka yi kenan. Suka taru suka dinga gabatar da 'yan Shi'a, suna gabatar da 'yan haƙiƙa, suna gabatar da 'yan Tijjaniya, suna gabatar da kowane ɗan iska, kowane gurɓatacce maƙiyin Allah, maƙiyin addinin musulunci, suka dinga gabatar da shi don a haɗa kwamitin da za a dinga karɓar kuɗi a wajen 'yan siyasa. Allah ya tsine muku albarka, ya tsine wa abin da za ku samu albarka. In dai akan abin da za ku sa a aljihunku kuka yadda a salwantar da aƙida, a rusa musulunci, Allah ya tsine muku albarka, ya tsine wa abin da za ku samu albarka. In dai akan wannan abin da za ku samu ne, kada Allah ta'ala ya sa muku albarka, kada Allah ya ba ku hutu duniya da lahira. Allah ya tsine muku albarka, ya haifar muku da bala'in duniya da lahira. Akan abin da za ku kwamiti ku samu a wajen 'yan siyasa, akan wannan za ka ɗauko ɗan Shi'a ka gabatar wa al'umma. Allah ya mana maganinka, Allah ya mana maganinka. Wannan abin da suka yi kenan a Yobe, abin da suka yi kenan a Potiskum. Akar makallahu, na ga na fusata gaskiya, kuma nan mutum ya fusata a sunna shine ya daina magana, ya tsaya. To saboda gaskiya na fusata, ina ga tsayawa ya kamata in yi, ina ga tsayawa ya kamata in yi. Malam, me zaka ce ga fatawar Ibnu Usaimin, ga abubuwa da dama, wani tsokaci zaka yi game da abin da suka yi? Ko in ɗan danna wa mutane a gansu? Bari in danna, bari jama'a, bari nuna muku su, mutanen Yobe ɗin nan, bari nuna muku su, bari ku gansu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ba sauti. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Ba a gani ko?
Wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
To wannan ina ga ɗan Izala ne ko reshen Jos ko Kaduna. Bari mu yi gaba ku sake ganin wani.
Ya fi namu. Yahudawa fa yawan ƙungiyoyinsu ya fi namu.
Kun ji, ni ban tsaya, ni yanzu ba so nake ma saurara abin da za su ce ba, bare tsaya ba su amsa. A wannan gabatarwa na yi. Kaji wannan an yi dabba. Wai Yahudawa, yawan ƙungiyoyin Yahudawa ya fi namu, don haka a nemo duk wanda yake zagin Allah, yake zagin manzan Allah, a nemo ɗan Shi'a, a nemo duk wani zindiki, ɗan Tijjaniya da ɗan Shi'a da ɗan Tijjani da ɗan Kadiriya da ɗan Tatsine da ɗaliban Abdul Jabbar, duk a nemo su, mu ma mu kafa ƙungiyoyi, tunda Yahudawa suna da ƙungiyoyi. Ka duba ka ga dabba, dabba, Luka Ibnu Luka, dabba irin wannan dabba, wai wannan shine jagoran al'umma. Malam, na dai ce na fusata, ya haƙuri. Bismillah malam, me zaka ce?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man salaka maslakahum ila yawmiddin, amma ba'd. Allah ya saka wa Malam Adam da alkhairi. Lallai Malam ya fara maganarsa ne da bayani akan abin da ya shafi munin wato sabawa anyan Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan malam ya yi mana wannan bayani, sai malam ya ci gaba kuma yana mana bayani akan abin da ya shafi taimakekeniya da wanda baya kan tafarkin Allah da kuma tafarkin manzansa sallallahu alaihi wasallam.
To lallai an samu mutane da yawa suna fitowa lokaci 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 wanda suke ƙoƙarin haɗa kan musulmi. Kuma wannan ba shine ainihin da'awan da Annabi Muhammad sallallahu ya zo da shi ba. Su ƙoƙarinsu shine haɗa kan musulmai, a haɗa kai wanda ake kiran wahdatul umma kenan. Amma abin da ya kamata mutumin da yake kan sunna, damuwanmu shine wahdatul aqida.
Shine haɗin kan na gaskiya.
Shine haɗin kan na gaskiya, wahdatul aqida la wahdatul umma. To damuwarsu shine ya za a yi a ce ɗan Shi'a ya zo, ɗan Tijjaniya ya zo, kowa ya zo, a zo a haɗa kai kawai. Amma haɗin kan da za mu yi ɗin nan, kowa ya adana akidarsa a aljifinsa. Da an zo an yi zama, ba magana akida, wata magana ce kawai za a yi. Kowa ya ɓoye kafircinsa, mai yin biɗa ya ɓoye bid'ansa, mai yin komai ya ɓoye abinsa. Wanda yake ma akan tafarki na sunna, shi ma idan ya zo zai mata da su, shi ma dole ya ɓoye akidan na sunnan tasa. To lallai Allah ya riga ya tsorata sosai, Annabi ma sallam ya tsorata sosai cewa lallai idan muka bar wannan tafarki na tsayuwa akan akida, sai mutum ya koma yana nan da can, nan da can. Wato dalilai da yawa, idan muka je hadisin Sufyan bin Abdullah, hadisi da ya tabbata a lokacin da ya tambaya Annabi Muhammad sallam cewa yana son ya gaya masa wata magana a cikin musulunci, magana wanda baya buƙatar kuma sai ya tambaye wani daban. Mai Annabi ya ce? Annabi ya ce mai: "Kul amantu billah thumma istaqim." Wannan dalili ne babba cewa bayan idan mutum ya yadda da bautan Allah kadai kuma ya tsayu akan akida na da sunna wal jama'a, to ba bukatan ya je nan, ya je nan, a gan shi da wai da mushrikai ko kuma da yan bid'a. A'a, ana sa in dai kai kace ka yadda tafarkin tauhidi zaka ɗauka, tafarkin sunna zaka ɗauka, to dole a ganka akan haka. Ba yanda za a yi mutum ya zama Ahlus sunna amma kuma bukatarsa shi da ɗan Tijjaniya ba faɗa ba komai, a zuwa haɗa kai, ɗan Shi'a ma haka, Khawarijawa ma haka, kungiyoyi kungiyoyi, kowa ya zo. Wallahi tallahi wannan da'awan ana ta yin ta ma babu nasara, kuma ba za a samu nasara ba, ba za a samu nasara ba. Tafarki na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine kiran mutane zuwa ga tauhidi, kiran mutane zuwa ga bautan Allah kaɗai. Amma kira na wanda ake yi a kwanan nan, wanda suke magana da bakin addini, kira da ake yi na haɗin kai, wallahi tala musulunci ba ta da alaka da wannan da'awan.
Shi haɗin kai abu ne mai kyau, amma mafhumin ma'anar haɗin kan a wajen su wannan.
Ai abin da yake ciki, idan muka duba aya na "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu", ayan tana ɗauke da wahdatul umma da wahdatul aqida. Shine ake buƙata.
Masha Allah.
Haɗin kai da kuma haɗin akida, akida ya zama iri ɗaya akan sunna daidai. To amma ƙoƙarin cewa ɗauko wahdatul umma a zuwa haɗa kai ɗin nan ba tare da wahdatul aqida ba, to ba ta da amfani. Haɗin kan musulmai amma kuma kowa ya ajiye akidansa, wannan haɗin kai ba ta da amfani, ba ta da wani amfani. Abin da ake buƙata shine duk wanda yake ya yi imani da Allah, ya imani da manzansa, shine a same shi akan tauhidi, a same shi akan sunna.
Ya zo mu yi haɗin kai a kan tauhidi da sunna.
Yawa, wannan shine hablullah.
Amma haɗin kai wannan na neman abun duniya wajen 'yan siyasa.
Abin da yake kawo wannan da yawa shine duk lokacin da mutum yana ƙoƙarin kawo wata gyara a addinin musulunci da tunaninsa, to shine yake kawo irin wayannan abubuwa. Yanzu idan kamar na ga wata ɓanna a addinin musulunci, Ina son kawo gyara, to dole fa sai na tsaya na duba yaya musulunci ya ce a yi gyaran wannan abun.
Ba kawai
Ba wai mu da kanmu za mu zauna sai mu ce me ya kamata mu yi, me ya kamata. Kaga yanzu nan kamar abin da ya faru a Saudiya kwanan nan na su Balalau ɗin nan. Kaga su abin da suke cewa, su wannan ma wanda suka yi yana cikin da'awa ne. Wato a wajen su abun nan da suka yi na girmama ɗan biɗa.
Na'am, dan biɗa.
Eh, ɗan biɗa mai da'awan shirka, girmama shi da suka yi su a wajen su, wannan ma da to wannan abin da Kabiru Gombe ya yi yana cikin da'awa ma, a cikin da'awa yake. To ka gani kenan yanzu sun yi da'awan da fahimtar tasu, ce sa bai yi daidai ba. Duk lokacin da mutum yana ƙoƙarin kawo ta gyara a addini amma ba ta farkin Annabi Muhammad ba, ba zai yi daidai ba. Kamar da Allah subhanahu wataala ya ce: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla. Duk lokacin da mutum yana sai ɗabbaka wani abu a addini amma bai ɗauki hanyar mu'minai ba. Idan aka ce mu'minai, na farkon su ai su ne sahabbai. Duk lokacin da mutum yana sai ya kawo wata gyara a addinin musulunci amma ba da fahimtar sahabban nan ba, to dole zai bata. Duk wanda ya yarda da maja, a zo a yi maja, ɗan izalan nan da wancan ɗan Tijjaniya, Kadiriya, ɗan Sururiya, kawar da kowa za a haɗa a yi wani abu, to yana ƙoƙarin kawo gyara ne wanda ba ta farkin sahabbai ba.
Da tunaninsa.
Da tunaninsa, da tunaninsa. To wannan babban kuskure ne. Ita addinin musulunci ya riga ya kammalu. Ba ka buƙatar sai ka je kana ta wahalar da kanka, sai ka ɗauko wani abu daga aljihunka ko an yi mitin, an yi kaza. Dama addini ta cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wannan dalili ne cewa addini ne ya riga ya kammala, ya riga ya cika. Ba ta buƙatar mu sai mutum ya yi wani ƙoƙari saboda mutane su shiryu, sai a ce za wani ƙoƙari. Wallahi ba su samu, babu nasara a ciki, saboda anyan da muke ƙoƙarin yin wannan abun ba anyan mu'minai ba ne. Shi yasa Allah ya ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. A can a garin Bidda, na taba ba da labarin nan, a garin Bidda an taba haɗa wata taro na haɗin kan malamai. Akwai ɗan Shi'a, akwai ɗan Tijjaniya, akwai ɗan Ikhwan Muslim Umma, akwai ɗan MSS, akwai Brothers, akwai ɗan Shi'a da yawa da aka taru.
Eh, a Bidda.
A Bidda, a town hall na Bidda. Da aka taru, na farko sai aka fara kiran wani ɗan Tijjaniya.
Ya fara jawabi.
Ya fara jawabi. To shi da ya fara jawabinsa, sai ya fara karatun Salatul Fati. Da zai yi maganarsa, ya buɗe da Salatul Fati, har ya yi maganganunsa duka dai har ya gama. Kuma unwanin jilsa ɗin ma, unwanin jilsa ɗin shine Wahdatul Umma.
Ya fara da Salatul Fatih. Shi ɗan Tijjaniya.
Shi ɗan Tijjaniya.
Yan izala suna zaune.
Eh, kowa na zaune, ɗan Tijjaniya da kowa. Da shi ya gama magana, aka kira wani ɗan izala kuma. Shi yana nan har yanzu a raya a Bidda. Da aka kira shi, tunda da wannan ba za ta yi ba. Da aka kira shi, sai shi ɗan izala yake cewa idan gaskiya, idan Wahdatul Umma ake so su zo su yi a nan, bai kamata wani ɗan Tijjani ya karanta Salatul Fati ba.
To kaga yayi ƙoƙari wannan dan
Ya ce bai kamata ya karanta
Salatul Fatihi, me yasa aka karanta Salatul Fatih?
Saboda nan yanzu an zo Wahdatul Umma ne.
Da haka a bar aqida, kowa ya ajiye ta.
Amma shi ɗan izala ai ya yi kuskure ne na fahimta. Abin da ya sa ya zo kenan. Bai sai ai ba wahdatul aqida aka ce ba. Muka ce ai wahdatul umma ba za ta yi daidai ba.
Sai an samu wahdatul aqida. To kiran shi da aka yi, unwani an sa wahdatul aqida, shine unwanin abin da ma'adama wahdatul umma.
Wahdatul umma.
Umma, ba ce aqida ba. To shi kuma yana ƙoƙarin ya zama da jilsa din, ya tunanin cewa akida ake magana, ba akida ba, wahdatul umma aka ce. Da shi zala ne yana magana, sai kawai shi dan Tijani na kawai ya tashi da kujeran da yake, ya je ya ɗauki motar shi.
Ya tafi.
Ya tafi shi ma
Ka gani?
Ya bar wajen.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Sai da aƙida.
Dole.
Ba zai taɓa yiwuwa a yi wata taimakekeniya ba sai an samu aƙida ta zama ɗaya.
Sosai.
Babu soyayya, babu jituwa, babu ƙauna, babu taimakekeniya da son juna, sai mun haɗa aƙidar mu ta zama guda ɗaya akan littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sosai.
Amma ɗan Shi'a ya ce yana ƙaunar ka, ƙarya yake yi. Kai ɗan Izala.
Sosai.
Kai ma ɗan Izala ka ce kana ƙaunar ɗan Shi'a, ƙarya kake. Ɗan Tijjaniya ya ce yana ƙaunar ka, duk ƙarya kuke, maƙiyan juna ne.
Sosai.
Ƙarya kuke, babu alaƙa ko soyayya a tsakaninku, ƙarya kuke. Kuna yaudarar kawunanku, kuna yaudarar al'umma. To amma ka san me ya ja kowa ya ɓoye aƙidar tasa aka haɗu ɗin?
Na'am.
Menene manufar haɗuwar tasu? Kwamiti ake so a yi mai kwarjini a wajen 'yan siyasa, shi kenan fa jama'a. Kwamiti mai ƙarfi wanda zai yi rijista, a ce kwamitin wato jagorori ko malaman al'umma, a ce kwamiti ne wanda dukkanin malaman kowane ɓangare suna ƙarƙashinsa. Zai yi rijista a gwamnati, zai iya aika saƙo zuwa ga gwamna, zai iya cewa yana son ganin 'yan majalisa, zai iya cewa zai ga shugaban ƙasa ma. Wannan kwamiti matuƙar yana da rijista, gashi kuma an sa kowane ɓangare na mutane. Dama 'yan siyasa su, ɗan siyasa ina ruwansa? Ɗan Shi'a ko ɗan Tatsine ina ruwan ɗan siyasa? Shi dangwala ƙuri'a ya sani. Ko akuya ce inda za ta dangwala ƙuri'a, shi ina ruwan ɗan siyasa? Wanda zai dangwala masa ƙuri'a yake magana. Da haka in dai aka haɗa aka ce waɗannan su ne wakilan al'umma, to suna ganin kowa idan aka same shi to an samu mabiyansa. In jagoran Izala, malamin Izala ya zo, to shi kenan zai kawo musu Izala kenan, ƙuri'un Izala. Idan malamin Shi'a ya zo, zai kawo ƙuri'un 'yan Shi'a. Idan ɗan Tatsine ya zo, zai kawo ƙuri'un 'yan Tatsine. To sai wannan kwamiti ya zama yana da ƙarfi ta yanda za su samu faɗa a ji a cikin al'umma, za kuma su iya neman ganin 'yan siyasa kuma su gansu. Wannan shine manufar, babu daɗi babu ragi. Kaji neman duniya ne kawai da neman abun duniya, babu daɗi babu ragi. Akan wannan suke gabatarwa da mutane ɗan Shi'a, su gabatarwa da mutane ɗan Tijjaniya, a zauna a kawo lemo da Seven Up a bawa ɗan Shi'a, a bawa ɗan Tijjaniya, kowa ya sha.
Ana abinda Abinda ya kamata wato mutum ya kiyaye sosai shine ɗabbaka ayoyi da hadisai da fahimtanka.
Wannan shine. Wannan kayi wannan maganar.
Shine wannan inda ake samun zamiyan Sai mutum ya ce shi Ahlus sunna ne, amma sunna din zai ga hadisi, zai jawo hadisi ma, amma wajen ɗabbaka hadisi Da fahimtar tasa zai yi.
abin da ya fi komai haɗari. da hadisin. Sai ya nemi tasa fahimtar, ba ta magabata ba.
Ba ta magabata ba.
To wannan shine jama'a. Da haka a taƙaice jama'a, muna ganin nan za mu dasa aya.
Insha
Kuma da Allah ya mana afuwa saboda dare yayi sosai. Za mu iya ba da damar kira, amma ba zai wuce kira ɗaya biyu ba kawai. E, shi ma ga waɗanda ba su yi bacci ba suke kusa, saboda gaskiya mun ga dare yayi, na ganin 12 malam saura minti 10. To da haka a gurguje jama'a, waɗanda suke tare da mu yanzu ba su yi bacci ba, za a iya kiran mu, za mu ɗaga kira ɗaya ko biyu akan wannan lamba ta mu 09061381643, kuma WhatsApp call only. Za mu ɗaga kira ne na WhatsApp kawai. Za mu ɗaga WhatsApp call ne kawai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Malam, barka da dawa muke magana.
Sunana Abu Salman Aljasawi.
Na'am.
Sunana Abu Salman Aljasawi.
Abu Salman daga Jos.
Aljasawi, na'am.
Eh, daga Jos kenan ko Aljasawi? To Malam Abu Salman, muna maraba da kai, bismillah.
Allah ya sanya. Ni kawai na kira in sanya albarka ne, fatan alkhairi.
Masha Allah, to Malam Abu Salman, Allah ya amsa, Allah ya amsa addu'o'i na alkhairi, jazakumullahu khairan. Muna godiya.
Wannan wa inna insha Allah bikum la yakun.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi da wannan ƙarfafa daga Malam Abu Salman daga Jos. Muna godiya sosai. To jama'a, ina ga nan za mu da sa'aya. Allah ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadigan mu akan.